محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
محمد قائد الغر المهجلين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. A yau kamar yadda muka saba muna wato sha nawa ne ga wata? 17 ne ko? Ga watan Rabiul Awwal. Hijirar manzon Allah 1446. Daidai da 20 ga watan Septemba miladiya Annabi Isa 2024. Nan aka ce ka koma. Can za ka koma. Alhamdulillah, yau za mu karanta tarihin wani sahabi na manzon Allah, wanda shi wannan sahabi za mu iya dangana shi da wata aya ta Alƙur'ani da Allah yake cewa yukhrijul hayya min al-mayyiti wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Wato Allah yana fitar da rayayye daga cikin matacci, ko ya fitar da matacce daga cikin rayayye. Wannan ba wani sahabi ba ne sai wato Ikrimatu dan Abi Jahalin. Ikrama, Allah ya kara masa yadda. Shi Ikrama dan Abi Jahal shine manzo Allah ya faɗi wata magana a kansa. Yake cewa sayatikum Ikrimatu mu'minan muhajiran fala tasubbu abahu. Annabi ya ce Ikrimatu dan Abi Jahal zai zo muku yana mumini mai hijira, don haka kada ku zagi babansa. Fa inna sabbal mayyiti yuzil hayya, domin zagin matacci yana cutar da rayayye, wala yablugul mayyita, amma baya isa gurin matacci. Muka kalli wannan hadisin zamu ga masu zagin bayan Allah, waliyan Allah, da masu aibata sahabban manzon Allah, da masu zagin kowa ma wanda ya riga ya mutu, to za ga ashe ba ƙaramin kuskure suke yi ba, domin annabi ya ce zagin matacce yana cutar da rayayye. Ko kai ne a ce babanka baya raye aka zage shi, zaka ji ba daɗi, zaka ji baƙin ciki a ranka. Na haka ashe zagi ma gaba ɗaya bai da amfani, ballantana kuma zagin wanda yake ya riga ya mutu. Wannan annabi ne ya faɗa, duk da babansa babban maƙiyin annabi ne, ya cutar da manzo Allah da sahabbai sosai, amma annabi ce kada a zagi wato ainihin Abu Jahal ɗin. Manzo Allah sallama ya ƙara faɗa, yana cewa marhaban bin rakibil muhajir, yana mashi maraba da ainihin mahayi kuma mai hijira, shine Ikrimatu dan Abi Jahal. Duka wannan gaisuwar manzon Allah ce a gare shi. Ikrimatu kana fi awakhir al-iqd thalis min umrihi yawma sada'a nabiyur rahmati bi da'awati al-huda wal haqq. Ikrimatu dan Abi Jahal, Allah ya ƙara masa yadda. Lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam, Allah tabaraka ta'ala ya aiko shi ya bayyanar da kiransa da kuma bayyanar da gaskiya da shari'a. Wa kana min akrami quraishin hasaban. Shi Ikrimatu yana daga cikin wanda ya fi, wato yana daga cikin manya-manya daga cikin Qurayshawa masu nasaba. Wa aksarihim malan, mafi yawan su dukiya, ma'ana mai kuɗi ne. Wa azihim nasaban, sannan yana da nasaba mai girma. Wa kana jadiran bihi an yuslima kama aslama nuzara'uhu. Ya kasance ya kamata ko ya cancanci a ce ya musulunta kamar yadda makamantan irinsa suka musulunta, irin su Sa'ad bin Abi Waqqas, irin su Mus'ab bin Umair da waninsu waɗanda suke daga cikin gida maɗaukaka, min al-buyutil marmuqati fi makkati laula abuhu. Ba dan babansa ba, to da Ikrimatu yana daga cikin waɗanda za su musulunta kamar irin su Sa'ad bin Abi Waqqas, su Mus'ab suka musulunta, domin su ma 'ya'yan manyan mutane ne kuma gidansu gidan kuɗi ne, gidan dukiya. Faman yakuna hazal abu ya tura. Malam ya ce to mun ji an ce ya ba dan babansa ba, da yana daga cikin wanda ya cancanci a ce ya karɓi musulunci tun da farko. To waye baban nasa?
Sai malai ce innahu jabbaru makkatal akbaru, shine mafi girman manya-manyan jabbarawa masu girman kai na Makka. Waza imu shirkil awwali, jagoran shirka na farko. Wa sahibin nakalil ladhi imtahana Allah bi badashihi imanal mu'minina fasabatu. Shi yake shi Abu Jahal shine ma'abocin yi wa muminai azaba, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarabi muminai da damƙarsa ya ringa azabtar da su, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da su akan imani. Wa katabara bi kaidihi sidqal mu'minina, Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaba wa ainihin muminai wato da kaidinsu, da kaidinsa. Muminai sun samu imtihani sosai daga Abu Jahal, sannan sun samu jarrabawa daga gare shi, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da su akan gaskiya. Innahu Abu Jahal, shine Abu Jahal. Ku bar shi kawai. Wakafa haza abuhu, amma huwa ba Ikrimatu bin Abi Jahal Makhzumi. Wannan da abin da aka faɗa akan Abu Jahal, irin cutarwar da yawa manzon Allah da sahabbai, da irin yadda ya ringa wahalar da musulmi a kowane ɓangare. Kaga a rage a bashi a yanda yake. Aka ce shi Ikrimatu ahadu sanadidi Quraish al-ma'dudina wa abrazu fursani hal marmukina. Ikrimatu yana daga cikin wato manya-manyan shugabannin Qurayshawa abin kirgawa, sannan wayanda suke jarumai mahaya dawaki, wanda idan suka hau doki suna yin bajinta. Waje da Ikrimatu bin Abi Jahal nafsahu madfu'an bi hukmi za'amati abihi ila munawa'ati Muhammadin alayhi salatu wassalam. Ikrimatu dan Abi Jahal ya samu kansa mai tsananin gaba ga manzon Allah, ba don komai ba sai dan gabar da babansa yake yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa'adar rasulu ashaddil ida'i, ya yi gaba da manzon Allah mafi tsananin gaba. Wa'aza ashabahu, ya cutar da sahabbansa. A kadahal iza'i, wato mafi wato suka mafi tsananin cutarwa ga manzon Allah. Wa sabba alal muslimina wal islam wal muslimina minan nakali ma qarrat bihi aynu abihi, ya zuba wa musulunci da musulmai cutarwa da azabtarwa saboda ya faranta ran mahaifinsa. Walamma qada abuhu ma'arakati shirki wa badarin, lokacin da babansa ya ainihin wato jagoranci mutanen shirka ran da aka yi yaƙin Badar, to Ikrimatu shi ma yana daga cikin wayanda suka je wannan wato yaƙi. Babansa Abu Jahal a ƙasama billata wal Uzza, ya rantsuwa da Lata da Uzza. Ka rage shi, wannan ƙaran ba na so, ka rage shi, ku bar shi inda yake. Ya yi rantsuwa da Lata da Uzza, Allah ya uda ila Makkata illa idza hazama Muhammadin. Abu Jahal ya rantsuwa da Lata da Uzza, su ne gumakan da suke girmamawa. Ya ce ya yi rantsuwa ba zai komo Maka ba har sai an tarwatsa Annabi Muhammad da rundunarsa. Nazala bi Badarin wa aqama alaiha thalasan yanharar juzura. Ya zauna a Badar kwana 3 suna yanka raƙuma ana ci, waya sharibul khumur, ana shan giya, wata azifu lahul yalu yanu bil ma'azif, mata suna kaɗe-kaɗe suna raye-raye, ana yin abubuwa don a shajja'a su. Lamma qada Abu Jahalin hazihi al-ma'arakata kana ibnuhu Ikrimatu abdahu allazi ya'tamidu alayhi. Lokacin da aka fita wannan yaƙi, wato shi Abu Jahal, to Ikrimatu ya kasance shine babban ginshiƙin da ya dogara da shi. Wai da hullati ya buɗu shi biha, Ikrimatu ya zama kamar shine hannunsa, wato yana daga cikin manyan ƴaƴansa da yake ji da su, wanda kuma suna bin duk abin da yake so. Walakin Allah wal Uzza lam yulabbiya nidaa Abi Jahal. Sai dai an samu matsala, Lata da Uzza ba su amsa kiran Abi Jahal ba, domin su ya roƙa, ya ce lallai yana son ya samu nasara akan manzon Allah. To ba su amsa kiransa ba, li'annahuma la yasma'ani, domin dama ba su da amfani, dan ba sa ji, ba sa gani, ba su da komai da su iya mishi. Walam yubsirahu fi ma'arakatihi li'annahuma ajizani, Ba su gan shi ba a dagarsa, domin dama gajiyayyu ne, ba abin da za su iya. Da haka Abu Jahalin fakhara sari'an duna Badarin, sai gashi a kashe, an kayar da shi a yaƙin Badar. Wara'ahu ibnahu Ikrimatu bi ainihi, Ikrimatu ɗansa ya gan shi da idansa. Wa rimahul muslimina tanhalu min damihi, wato takuban musulmai da masu sun kwankwaɗi jininsa. Wa sami'ahu bi iznaihi wa huwa yadliqu akhir sarkhati anfara in farajat anha shafatahu. Ikrimatu a gabansa Abu Jahal mahaifinsa yayi maganarsa ta ƙarshe wanda ya bar duniya. Saboda haka ada Ikrimatu ila Makkah ba'da an khallafa jissati sayyid Quraish. Ikrimatu ya koma Maka bayan an binne gawar mahaifinsa a Badar. Faqad kana a'jazu hazimatu an yadfara biha li yadfinaha fi Makkata. Amma tarwatsewar da kafirai suka yi da tarwatsa su da musulmi suka yi, wannan shi ya hana ya samu damar da zai ɗauko gawan mahaifinsa ya binne shi a Maka. Wa argamahul firaru ala tarkiha. Na haka dole gudun shi ya tilasta ya bar gawan mahaifinsa, aka batta aka je aka binne ta. Fa alquha fil qalibi, aka jefa ta a wannan rijiya wadda Annabi ya sa aka jefa mushrikai lokacin da aka kashe su, mal ashrati min qatla Quraish, tare da gwamman waɗanda aka kashe daga cikin ainihin Qurayshawa. Wa halu alaihar rimalu, aka zuba ƙasa a kansu. Wa munzu zalika al-yawmi asbaha li Ikrimata bin Abi Jahl ma'a al-islam sha'anun akhara. To tun daga wannan lokaci Ikrimata dan Abi Jahal tare da musulunci sai ya zama an sauya wani sabon salo. Saboda me? Malai ce faqad kana yu'adihi fi badi al-amri hamiyatan li abihi. A farkon lamari Ikrimatu yana gaba da musulunci ne, yana gaba da manzon Allah ne dan taya mahaifinsa, dan kishin mahaifinsa, dan bin umarnin mahaifinsa. Amma yanzu fa asbaha yu'adihi al-yawma sa'aran lahu. Amma yanzu dan jin haushi da bakin cikin an kashe mahaifinsa, kaga yanzu abin ya zama biyu kenan, akwai tunanin ɗaukar fansa kenan. Wa min huna in bara Ikrimatu wa nafarun mimman qutila aba'uhum fi Badarin yu'arrisuna naral adawati. To tun daga wannan lokacin sai ya zama da Ikrimatu da wasu daga cikin abokansa wayanda ake kashe iyayensu a Badar, sai suka haɗu suna hura wutar gaba da ƙiyayya a zukatan mushrikai saboda su ƙara sa musu ƙiyayya manzon Allah. Wa yadribuna jadwatan sa'ari fi qulubil mu'minina, suka ringa hura wuta da gaba ta ɗaukar fansa a cikin zukatan waɗanda aka kashe iyayensu min Quraysh da Qurayshawa, hatta kanat waqa'atu Uhud, har lokacin da yaƙin Uhud ya zo. Lokacin Uhud ya zo, kharaja Ikrimatu bin Abi Jahl ila Uhud, Ikrimatu ya tafi zuwa Uhud. Wa akhraja ma'ahu zawjahu Ummu Hakim, yassa ko kuma matarsa da ake kira Ummu Hakim, ita ma ta fita yaƙin Uhud tare da shi, lita kifa ma'an niswatil mauturati fi Badar, dan su haɗu tare da mata wato waɗanda za su je su shajja mazajensu a wannan yaƙi, da wanda aka kashe mazajensu a yaƙin Badar, to sun taho yaƙin Uhudu domin su ga yadda za a kashe musulmai su ma a ciki. Da haka da suka zo suka tsaya wa ra'as sufufi, a bayan sahu sahu, wata daribu ma'ahunna ala dufufi, suka ringa buga ganguna taharidan li Quraish ala alqitali, dan su ƙara zabarar da Qurayshawa akan yaƙi, wa tasbitan li fursaniha, dan su ringa tabbatar da su suna ziga su akan mayaƙan Qurayshawa. Idza haddasathum anfusuhum bil firari, idan ma mutum yayi tunanin zai gudu, to sai tana ai ga matarsa nan a bayansa, kada ce wani rago ne, haka sai ya tsaya, gara a kashe shi. To haka wani matan suka bi. Waja'alat Quraishun ala maimanati fursaniha Khalid bin Walid. Qurayshawa a cikin jama'a su akwai Khalid bin Walid a daman su, wa ala maisaratihim Ikrimatu bin Abi Jahal, a ɗaya gefen kuma akwai Ikrimatu dan Abi Jahal. Wa abalal farisan al mushrikan fi zalika al bala'an arjaha kaffata Quraish ala Muhammad. Da Ikrimatu da Khalid bin Walid kafin su musulunta duka sun yi balbalin bala'i a wannan rana, domin sun yi duk hanyar da za su bi domin su ga sun cutar da musulmi, kuma Allah ya ba su aron wannan lokacin. Domin dama yaƙin manzon Allah wata ran su ci nasara, wata ran a ci nasara a kansu. To a yaƙin Uhud sai zama an ci nasara akan muminai.
Domin an kashe musulmi wajen mutum 70 da wani abu. Kuma ya kawo kashewar? Manzo Allah sallama ya yi umarni da Zubair bin Abdullahi bin Zubair su tsaya akan dutse da ainihin kibiyoyi, ya ware su su 50 ko 55, ya ce duk juyin da za a kasa sauka. Shi kuma Khalid bin Walid ya biyo ta bayan dutsen, yana son ya shigo yaƙin, amma idan ya kalli wa'annan maharban sai ya kasa ƙarasowa. Daga nan aka koyi yadda ake yaƙin sama. Manzo Allah shi ya fara koyar da yaƙin sama. Duk inda ka ji ana yaƙi a sama ko a jiragen sama ne, to daga manzo Allah aka koya. Kuma shi sa an dai an yi yaƙin sama sai an samu nasara. To da suka ga nasara ta samu, an rinjaye mushrikai, musulmi suka fara ɗibar ganima, mushrikai sun fita da gudu. Wa'annan da suke saman nan dama su Khalid bin Walid yake tsoro, su ma suka dinga saukowa. Abdullahi bin Zubair ya dinga musu wa'azi, ku dawo, annabi ya ce kan mu tafi. Suka ce a'a, ai tunda an samu nasara kuma ai dama annabi ya ba mu umarni ne mu tsaya saboda me? Kada ya zama mun samu rauni. To yanzu mun riga mun samu nasara, ba wani magana tsayawa, kawai mu kama hanyar mu. Da haka suna saukowa, Khalid bin Walid sai ya lallabo ta bayan su, ya hau kan musulmi da jama'a shi, sai aka sa musulmi a tsakiya. Mushrikan da aka kora suka yi gaba, da suka jiyo musulmai an biyo su ta baya, su ma sai suka dawo, aka sa musulmi a tsakiya, aka dinga ragargaza su. A wannan yaƙin ne aka cire manzon Allah haƙori, aka kashe sahabbai da yawa. To Ikrimatu dan Abi Jahal da ainihin Khalid bin Walid sun ba da gudunmawa sosai a wannan yaƙi wajen wato rinjaya akan musulmi. Wa haqqaqa lil mushrikin an-nasr al-kabira mimma ja'ala Aba Sufyan yaqul. Kafirai sun samu nasara, har Abu Sufyan sarkin Makka a lokacin yake cewa haza bi yawmi Badar. To yau mun ɗauki fassar abin da aka yi mana a Badar, kun kashe mana mutane a Badar, mu ma mun rama. Ina fata ana ganewa. Malam ya ce wa fi yawmil khandaq, da yaƙin khandaq ya zo, hasara al mushrikuna na madinata ayyaman dawilatan. Shi ake cewa a yawmul Ahzab, ranar yaƙin Ahzab ko kuma yaƙin gwalalo, ma'ana yaƙin da ake gina ganuwa ta Madina kenan. To wannan lokaci mushrikai sun tsare Madina kwanaki masu yawa. Fanafi da sabar Ikrimatu bin Abi Jahal, da tsayawar ta yi yawa kwana da kwanaki, musulmai sun kasa fitowa a yaƙi gaba da gaba, mushrikai kuma sun kasa shigowa Madina. Sannan ga musulmi, amma nabi ya ba su umarni bisa shawarar Salman al-Farisi ana gina ganuwa wanda za ta hana kafirai shigowa. Da aka Ikrimatu bin Abi Jahal sai ya zama yana ganin ana ɓata lokaci, wa za ka zar'a ne yake ganin kawai ya kamata, wa za ka zar'a ne sare, ya zama kawai ya ga ya kunta ta kawai gara a faɗa musu. Fanakar ila makanan da yake min al-khandaq, sai koma ga wani guri mai kunci, wani ɗan tsukakken guri daga wannan ganuwar da musulmi suke ginawa. Wa aqhama jawadahu fihi, saka ya kutsa da dokinsa ta cikin wannan. Fatazahu summa tazahu wara'a bir'atu nafarin fi ajra'i mughamaratin zahaba dhahiyataha Amr bin Abd Wudd al-Amiri. Da haka da ya kutsa ta wannan ɗan rami ko kuma nan ɗan kwararo ko wannan ɗan loko na wannan ganuwa da mu suke ginawa, to a bayansa sai wasu daga cikin mushrikai suka biyo bayansa. Shine malam ya ce bid'atun, wato adadin da ba su kai su 10 ba kenan. To a cikinsa akwai wani babban kafiri ana ce mashi Amr bin Abd Wudd, amma huwa falam yunajjihi illa al-firar. Amma fa da suka shiga sun ji ba daɗi, domin musulmi sun fatattake su, sun musu barin wuta, shi ma da kyar ya sha, domin sai da ya gudu da takonsa. Amma Amr bin Abd Wuddin shi wani babban kafiri ne. Wa fi yawmil fatahi ra'at Quraish alla qibala lahabi Muhammadin wa ashabahu fa azma'at ala an tukhalla lahu sabil. Shi wannan Amr bin Abd Wuddin din wani babban kafiri ne a lokacin jahiliya, wanda shi a tarihinsa an ce bai taɓa fito na fito da wani mutum ba sai ya halakar da shi. Duk wanda ya tunkare sai ya gama da shi. Da haka a wannan rana da ya zo ya samu musulmi, sai ya ce shi yana son a fito na fito, wani ya fito shi ma ya fito a gwabza yaƙi. To kafirai sun san ƙarfinsa, musulmai da suka musulunta su ma sun san ko shi waye, kana fitowa zai ake ka lahira. Na haka sai kowa ya ringa nokewa.
To sai na Ali dan Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda. A lokacin yana da ƙarancin shekaru, bai fi shekara 18, 19 ba, bai kai 20 ba. Sai nemi izini gurin manzo Allah, ya Rasulullah, ka bani izini in tinkari wannan kafirin. Shi kuma wannan arne a lokacin ya kai matsayin gwarzantaka, kamar ka ce ya kai shekara 40. Sannan ya goge wajen yaƙi, sannan ya iya doki, sannan ya da muggan makamai, sannan kuma yana da tsatsaba da asiri. Amma sai na Ali saboda ƙarfin imani, shekara 10 bai kai 20 ba. Shi yasa kullum nake faɗa, in kana matashi kullum ka ringa tunanin wata gudunmuwa za ka ba wa addini. In ka karanta tarihin manzon Allah da tarihin sahabbai, mafi yawancin matasan ne su suka ringa ba addini gudunmuwa. Lokacin da Sayyidina Umar yake fitowa zai je hijira, yana cewa ke son uwarsa ta haifi wani, wa yake son matarsa ta zama gwauruwa, ya fito ya tare ni zan je gurin manzon Allah. A lokacin sayyidina Abubakar shekarar shi 27 a duniya, amma yake wannan. Kai da ka kai 40, ko kafiran unguwa ba sa jin tsoron ka. Saboda kowa ya sa kishi a ransa, me za ka yi wa addini na bajinta? To haka sai na Ali, Allah ƙara masa, ya nemi izini gurin manzo Allah, manzo Allah ya ce yi haƙuri. Duk sahabbai kowa ya shiru, ga gwaraza nan fa sa'an nan Amr bin Abdul Wuddin, amma sun yi shiru. Sai na Ali ya ƙara neman izini, sai da ya nema so uku. Annabi ya ce na maka izini sai na Ali. Da shi sai na Ali ya fito. Aka ce suka ringa gwabza yaƙi, duk wata dabara ta yaƙi da yake da ita sai da ya gama da ita, amma ya kasa samun nasara kan sai na Ali. Hak ya gaji, sai na Ali ya gaji, aka ce kowa zai huta. Aka tafi hafta ne. Da kowa ya gyagije, aka sake dawowa aka ci gaba. Aka ce sai da aka gwabza yaƙi, sai da aka kwana aka wuni. To a ƙarshe dai ran shi ya ɓaci. Dan da sai na Ali ya fito ya ce waya za a haɗa shi da ɗan yaron. Aka ce a ba komai, imani ne. To a rene yake gaya mace babanka ne sa'ana ba kai ba. Sai na Ali ya ce ba komai. Ya ce to bari ya yaƙi da shi a bisa larura, amma ya kasa. Kai a ƙarshe aka ce gani yayi ma kamar sai na Ali zai ɓata mashi lokaci, yayi yayi ya kasa samun nasara. Da ya fusata ya sungumi sai na Ali gaba ɗaya zai jefa shi sama ya tsarga shi gida biyu. An ce sai na Ali yana saman nan ya zara takobi ya duro akan sai ya tsaga sa gida biyu. Take ya faɗi rigija gawa. Aka ce musulmi sai suka yi kabbara su 11, Allahu akbar Allah, saboda me? Ganin abin da Allah ya musu a wannan ranar ne. To Ikrimatu shi ya sha da ƙyar, kamar da malam ya faɗa. To malam ya ce wa fi yawmil fatahi ra'at quraishun Allah qibala lahabi Muhammadin wa ashabi. To ran da aka yi fatahu Makka, annabi ya shigo Makka da sahabbansa dubbai. Qurayshawa suka tabbatar babu makawa, babu wani hanya da za su bi su samu nasara ga manzon Allah. Fa azma'at ala an tukhalliya lahu sabila ila Makkata. Suka ba makawa, kawai zaman lafiyar su shine su ƙyale manzon Allah ya shiga Makka. Wa qad a'anaha ala ittikhazi fira qarariha haza ma arafatu min anna rasul alayhi salatu wassalam amara quwadahu alla yuqatilu illa man qatalahu min ahli Makkata. Da manzon Allah sallama kuma dama ya umarni, ya ce za a shiga maka salin alin. Ya gaya wa sahabbai kar su yaƙi kowa sai wanda ya yaƙe su. Dama shi musulunci bai taɓa umarni ka yaƙi wani ba, illa iyaka idan ya yaƙe ka, kai kuma ka kare kanka. Wajen kare kanka in ka kashe shi shikenan ka kashe banza. To haka manzo Allah ranar fatahu Makka ya ce ba za a yaƙi kowa ba sai wanda ya kawo hari, to shi ma a yaƙe shi. Lakin na Ikrimata bin Abi Jahlin wa nafaran ma'ahu kharaju ala ijma'i Quraish. Ikrimatu da Abi Jahal da wasu mutane tare da shi sun fito a bisa haɗuwar Qurayshawa, wata saddawlil jayshil kabir fa zama hum sun kare manzon Allah. To Khalid bin Walid kaga da abokinsa ne lokacin da yana shirka shi ma ko? To shi kuma da wata tawaga shi kuma ta musulmi. Da aka sai tinkari Ikrimatu da rundunarsa, yi fata fata da su. Aka kashe wanda aka kashe daga cikin su, wanda kuma suka gudu suka gudu. Wala zabil firari min amkanahu min al-firar, wanda Allah ya sa suka samu damar guduwa suka gudu. Wa kana fi jumlatil farina Ikrimatu bin Abi Jahl. Yana daga cikin wanda Allah ya ba su dama suka gudu, wanda ba a kashe su ba, akwai Ikrimatu dan Abi Jahl. Inda zalika usqida fi yadi Ikrimatu. A wannan lokacin to fa Ikrimatu bin Abi Jahl tun daga abin da ya aikata, dan haka kawai sai ya cika wandonsa da iska, mana sai ya gudu. Famakkatu nabat Bihi ba'da an khada'at lil muslimina. Na haka Ikrimatu da ya gudu, shikenan ita kuma Makka ta riga ta dawo ainihin hannun musulmi. Tunda ta riga ta dawo hannun musulmi, dole ya zama wato kuma sai abin da manzon Allah sallama yayi. Wa rasulu salawatullahi alaihi afa amma salafa min Quraish tijahahu. Annabi alaihi salatu wassalam ya tara Qurayshawa, suka zo gaban manzon Allah, kowa ya sun koyar da kai, kowa yana jira daga cikin sahabbai da Qurayshawan duka jira suke su ji annabi ya ce a fille masa kawuna, saboda irin cutarwa da aka yi manzo Allah har aka raba shi da garin su. Amma annabi sai tambaye su, ma zanantum inni fa'ilun bikum, me kuke tsammani zan yi muku? Da kansu suka ce, anta akun karimun bin akun karim, ya rasulullah, akai dan uwa ne mai girma, dan dan uwa mai girma. Sun san ƙarancin manzo Allah. Sai ce to izhabu fa antum talaka, kowa ya tashi ya tafi, ba wani tashin tashina. Zan faɗa abin da ɗan uwana Yusuf ya faɗa ga ɗan uwansa, la tasriba alaikum yau, babu ɗaukar fansa yau, ba tashin tashina, ba komai, kowa ya tashi ya tafi. Saboda afuwa ta manzan Allah, wanda haka ya kamata mu dinga yin afuwa ga waɗanda suka zalunce mu. Bayan an gama wannan, lakinnahu istasna minhum nafaran sammahum wa amara bi qatlihim. Amma duk da haka, duk da rahama manzan Allah, sai da ya ambaci sunan waɗansu mutane, ya ce duk wannan ya fi wa Qurayshawa da ne gaba ɗaya, amma ban da wane da wane da wane da wane. Ya ambaci waɗansu, ce duk inda aka gansu a kashe su. Annabi ya ce wa in wajdu tahta astarin ka'abati, ko an same su a cikin ƙarƙashin ƙyallen nan na Ka'aba a kashe su. Mun san ba a yaƙi a cikin haramin Makka ko? To annabi ce ko a cikin jikin Ka'aba aka same su a kashe su, saboda irin cutar da suka yi manzon Allah da addinin manzon Allah. Wa kana fi dali'ati ha'ula'in nafari Ikrimatu bin Abi Jahl. A cikin wa'inda annabi ya lissafa cewa a kashe su akwai Ikrimatu dan Abi Jahl. Liza tasallala mutakhafiyan min Makkata, naka sai silale a ɓoye daga Makka, wayan mama wadahu shaɗar Yaman, ya kama hanya zuwa wajen ƙasar Yaman. Iz lam yakun lahu malazun illa hunaka, dan ba shi da wata mafaka sai a can. A can ne kaɗai yake da inda zai je ya ɓuya, wataƙila ya tsira da rayuwarsa. Inda zalika madat Ummu Hakimin zawju Ikrimah bin Abi Jahal. A wannan lokacin ne Ummu Hakim matarsa, wa Hindu bintu Utuba, da kuma Hindu ‘yar Utuba, shi ma nan babban maƙiyin manzan Allah ne, suka tafi ila manzilin Rasulullahi, zuwa gidan manzan Allah. Wa ma'ahuma asharu niswati li yubayi'ina annabi alaihi salatu wassalam, sun zo tare da mataye guda 10 domin su yi mubaya'a ga manzan Allah. Fadakhalna alaihi, suka shiga a gare shi, wa indahu ithnatani min azwajihi, suka tadda shi da matansa guda biyu, wa ibnatuhu Fatimatu, da kuma isa Fatimatu yar manzan Allah, matar Sayyidina Ali, wa nisa'un min nisa'i bani Abdul Muttalib, da kuma wasu daga cikin mata daga cikin 'ya'yan Abdul Muttalib. Fatakallamat Hindu wa hiya mutanaqqibatin, sai Hindu yar Utbatu ibn Abi Mu'ayt, wannan babban maki maza, to yarsa ta zo gurin manzo Allah, amma ta rufe fuskarta, ta sa niqab ka a gane ta ko. Wa qalat, ta ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, alhamdulillahi allazi azhara ad-din allazi ikhtarahu li nafsihi. Godiya ta tabbata ga Allahn da ya bayyana da addinin da ya zaɓa don kansa. Wa inni la as'aluka an tamassani rahimuka bi khair. Ina roƙonka ya manzon Allah, ina so alkhairin kai same ni. Fa inni imra'atun mu'minatun musaddiqatun, domin ni mace ce na musulunta kuma mu'mina ce mai gaskatawa. Summa kashafat an wajhiha, ta buɗe fuskarta. Wa qalat, tace, Hindu bintu Utbata ya Rasulullah. Wannan Hindu ce yar Utuba, ta san laifin da ta yi manzo Allah a baya. Fa qala lahar rasulu alaihi salatu, sai manzo Allah ce, marhaban biki, maraba da ki. Mun san manzo Allah shi inda ka musulunta magana ta kare. Ina fata na ganewa. Fa qalat, tace, wallahi ya Rasulullah, ma kana ala wajhi al-ard baitun ahabbu ilayya an yazilla min baitika. Tace wallahi a bayan ƙasa kaf ba gidan da nake son, nake burin ga ya taɓe ya ƙasƙanta irin gidanka. Ta ce wala qad asbahatu wa ma ala wajhi al-ard baitun ahabbu ilayya an ya'izza min baitika. Amma a yanzu a bayan ƙasa kaf ba gidan da nake son ga ya ɗaukaka irin gidanka ya manzan Allah. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ziyaratan aidan, annabi sallama da ƙari kuma. Sun maqamat Ummu Hakimin zawju Ikrama, sai matar Ikrimatu ita ma ta tashi.
Fa aslamat, ta musulunta, wa qalat, ita ma ta ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah. Bayan ta musulunta ce, qad haraba minka Ikrimatu ila al-Yaman khawfan min an taqtulahu. Ya manzon Allah, mijina Ikrimatu ya gudu ya tafi Yaman saboda yana jin tsoron za ka kashe shi. Fa aminhu, ma ka amintar da shi, Allah ya amintar da kai. Fa qala alaihi salam, kun san manzo shi in dai ka roƙa zai maka ne kawai. Sai manzo Allah ya ce huwa aminu, shi amintacce ne. Kuma manzo Allah baya magana biyu, in ya faɗa ta zauna. Shi yasa ko yanzu ake cewa mai magana ɗaya sai a ce dattijo, ko yaro ne ba shi da shekaru, in dai zai magana ɗaya ba canzawa, to sunan shi dattijo. Shi ko tsoho duk shekarunsa in dai zai magana ya canza, to wannan bai zama dattijo, ya zama tsoho kawai. Haka ne? Da Allah ya sa mu zama dattijai mu koyi da manzo Allah. Fa kharajat min sa'atiha fi talabihi, da haka da manzo Allah ya amintar da shi sai ta fita wajen neman sa. Wa ma'aha gulamun laha rumiyyin, tare da ita akwai wani yaranta, wato mutumin Rum, a Rumi. Falamma awgala fi dariqi rawa da hal gulamu an nafsiha. Shi wannan yaron nata kamar kace saurayi ne, amma kamar mai mata hidima ne. Da yaga sun hau hanya sun yi nisa ba kowa, da sai fara neman ta yi zina da ita. Wato an daɗe ana shakiyanci ba shi, kamar fa uwar ɗakinsa ce. Saboda haka fa ja'alat tumannihi wa tumadiluhu hatta qadimat ala hayy min al-arabi. Sai ta ringa dan hakurkutar da shi, tana ja masa rai, a kaɗan yi haƙuri, bari mu ɗan ƙara gaba mana, a wannan cikin kan hanya ai ba sirri. Ta ringa mashi irin dai dabaru haka har suka zo wata unguwa ta Larabawa. Da suka zo sai aka sai ta kai shi gurin wasu Larabawa, ta yi masa bayanin ga abin da yake nema da ita, ta ce Allah su aje mashi ita, su aje mata shi. Da haka sai suka aje shi a gurin su. Wa tarakuhu inda suka bar shi, ta bar shi a gurin su. Wa madat hiya ila sabiliha, ta tafi kan hanyarta hatta adrakat Ikramata inda sahil al-bahar. Bata samu Ikrimatu ba sai ta je bakin wani ruwa, bakin wani kogi. An gane ko? Ya tafi kawai yana son gare zai faɗa ruwa kawai ya halaka, saboda tsoron lalle sai ya tafi lahira. Wato ba mai son fa ya mutu, haka ne ko? Sai dai fatan Allah sa mu cika da imani. Saboda haka da ya tafi, da ta same shi, wa huwa yufawidu nutiyan musliman ala naqalihi, wa nuti yaqulu lahu akhlis hatta anqulaka. Shi wannan sai ya samu wani mutum musulmi wanda shine yake kula da wannan ruwan. Saboda haka da ya ga Ikrimatu zai je faɗa wannan ruwan, sai ce a'a, ka yi haƙuri, ba sai ka faɗa ruwan ba, zan tsamo ka. Ƙala lahu Ikrimatu, wa kaifa ukhlisu, ta yaya za ka tsamo ni, ko kuma ta yaya zan tsira? Ƙala, sai shi wannan mutum ya ce, taqulu ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Sai in kana son ka tsira shine ka ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah, ma'ana ka shaida ashhadu an la ilaha illallah wa muhammadur rasulullah. Ƙala Ikrimatu, sai Ikrimatu ya ce, ma harabtu illa min haza, ai dama saboda wannan kalmar na gudu, nan kuma gashi na same ta. Allahu akbar. Wa fi ma huma kazalika, suna cikin haka, iza aqbalat Ummu Hakim, sai ga Ummu Hakim matarsa ta zo gurin Ikrimatu, wa qala, tace, ya ibna am, ji'tuka min inda awsalin nasi, ya kai dan am, na zo maka daga gurin mafi sadarwar mutane, mutumin kirki, wa abarrin nasi, mafi alkhairin mutane, wa khairin nasi, mafi alkhairin mutane, mafi wato kyautatuwar mutane. Wane ne? Ya ce min indi Muhammad bin Abdullah, daga gurin Muhammad dan Abdullahi nake. Wa qad ista'amantu laka minhu, haƙiƙa na nemi amintarwarka daga gare shi, fa ammanaka, kuma ya amintar da kai. Fala tuhlik nafsaka, kada ka halakar da kanka. Eh, fadawa da kake so kai ka halaka a cikin ruwa, to kakka yi. Na je gurin mafi girman mutane, mafi alkhairin mutane, mafi jin kan mutane, manzon Allah. Na nemi ya amintar da kai kuma ya amintar da kai, don haka kada ka halakar da kanka. Sai Ikrimatu ya ce, anti kallamtihi, ke kika yi magana da shi? Qalat na'am, ana kallamtu, ni ne magana da shi. Fa amma ka ya amintar da kai. Wa ma zalat bihi tu'minuhu wa tudma'innu hatta adama aha. Bata gushe ba tana gaya masa, wallahi ya yadda, wallahi ya aminta da kai, tana jan hankalin, suna mashi bayani har sai da ya yadda. Saboda mai irin ta'addancin da yawa musulunci, bai taɓa tunanin annabi zai yafe masa ba. Shi sa ke ganin gare zai faɗa ruwa kawai ya halaka.
Dan haka take ta ƙoƙarin sai ta jawo hankalinsa ya yarda cewa lallai annabi ya yarda. Abin da yasa kuma ya tambaye ta, anti kalli ke kika tambaye shi da kanki? Ya san cewa inda annabi ya ce eh baya a'a. Shi yasa da ta ce eh sai ya yarda. Dan haka ƙarshe sai ya yarda. Sun mahaddastu hadisa gulama harumi, ta ba shi labarin abin da wannan yaron nata Barume ya yi mata. Suka taho hanya, suka haɗu da shi a hanya, shi Ikrimatu ya kashe shi kafin ya musulunta. An gane? Shi rumin, shi wa Ikrimatu kaga bai musulunta ba, a hanya da ya haɗa wannan mutumin sai ya kashe shi. Zalika ashaddul ibai wa qalat inni wa fi ma huwa fi manzilin nazala bihi fi dariqi. Suna cikin wani gida da suka sauka a kan hanya kafin su dawo Maka. Arada Ikrimatu an ya khaluwa bi zawjihi, sai Ikrimatu yake son ya keɓanta da matarsa, ma'ana yana son ya saduwa aure da ita. Fa abat, sai ta ki. Zalika ashaddul ibai, mafi tsananin ki yayye, ta ce wallahi baka isa ba. To wani abin ya ɗaga mashi hankali. Tana ƙaunar shi, tana son shi, matar shi, kowa ya san mata da miji. Idan ma ka nisanci mata kama har malamai take shiga, wani ya ƙaurace mu, balantana kuma mushrikai. Yau gashi yana neman ta amma tana ƙi. Wa qalat, ta ce mishi inni muslimatun wa anta mushrikun, ni musulma ce, kai kafiri ne. Wannan abu ya bashi mamaki. Fatamallakahu al-ajab wa qala, ya mamaki sai ce inna amran yahulu dunaki wa dunal khalwati bi la amrun kabir. Lallai dukkanin al'amarin da zai tsare tsakanin ni da ke ba kya son in kusance ki, kai wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Shi da kanshi ya faɗa. Falamma da na Ikrimatu min Makkata, da Ikrimatu ya matso kusa da Maka, qala Rasul alaihi salatu wassalam ya ashabihi, mazala sai faɗa da sahabbansa, bai fazo makan ba, bai shigo ba, kuma bata gaya wa manzon Allah ta tafi nemo Ikrimatu ba. Amma annabi yana zan cikin sahabbai sai ce sayatikum Ikrimatu bin Abi Jahalin mu'minan muhajiran fala tasubbu abahu. Har ya hango shi, basirin bisirul gaibi qabla kiyani. Sai ya ce Ikrimatu zai zo muku yana mumini mai hijira, in ya zo ya musulunta kada wanda ya kuskure ya zagi babansa. Fa inna sabbal mayyiti yu'dhil hayy, domin zagin matacce yana cutar da rayayye. Wala bilgul mayyita kuma ba isa gurin matacce. Bai fa zo ba, yana hanya, annabi tun ya riga ya ga masa, Allah ya yi mishi hijabi. Shi yasa ake cewa annabi ya san gaibu. A Allah ne yake sanar da annabi gaibin, ba wai karan kansa ne yake sanin gaibin min tilqa'i nafsihi ba. A gane wannan. An gane annabi ya san gaibu, amma wai san da shi gaibin Allah Tabaraka wa ta'ala, domin wannan gaibi ne. Wa ma huwa illa qalilan hatta wasala Ikrimatu wa zawjuhu ila haisu yajlisu Rasulullah. Ba a daɗe ba sai ga Ikrimatu da matarsa sun zo inda manzo Allah yake zaune. Falamma ra'ahu annabi sallallahu alaihi wa saba ilaihi min ghairi da'i. Annabi yana ganin shi saboda girmamawa, kawai sai annabi ya tashi, ko riga babu a jikinsa, ma'ana kwarjal da ake rufawa a sama kamar mayafi babu wannan a jikinsa, ya sirce jikinsa amma banda saman. Sai annabi ya tashi farhan bihi, yana farin ciki da shi. Duk ya manta abin da ya yi a baya, tunda an wuce wannan. Walamma jalasa Rasulullahi wa qafa Ikramatan bayna yadayhi wa qala, da annabi ya zauna, Ikrimatu ya tashi a gaban manzo Allah ya ce ya Muhammad, ya Muhammad, ya ce inna Umma Hakimin akhbaratni annaka amantani. Ummu Hakimin ta bani labari cewa ka amintar da ni. Faqala annabi alaihi salatu wasalam, annabi ya ce sadaqat fa anta amin, ta yi gaskiya, kai amintacce ne. Faqala Ikrimatu ila ma tad'u ya Muhammad, zuwa me kake kira ya Muhammadu? Faqala annabi ya ce ad'uka ila an tashhadu Allah ilaha illallah wa anni abdullahi wa rasuluhu. Ina kiranka ka shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, ni bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Wa an tuqima salata, ka tsaye da sallah, wa an tuti zakata, ka ba da zakka. Hatta adda arkanal islam kullu, har dai ƙirga rukunin musulunci guda biyar. Faqala Ikrimatu, Ikrimatu sai ya ce wallahi ma da auta illa ila haqqin, ya manzo Allah baka taba kira ba sai akan gaskiya. Wa ma amarta illa bi khair, baka taba umartar da wani abu ba sai alkhairi. Kun ga wannan fa yana faɗa ne cewa haka manzon Allah yake. Shi sa duk wanda kaga sun ki manzon Allah, su Abu Jahal da suka mutu gaba ɗaya, kin annabi hasada ne. Ba wai dan ba su yadda mai gaskiya ba ne, ba wai dan ba su yadda cewa abin da ya zo da shi ƙarya ba ne, a'a hasada.
Da kuma suna ganin in suka musulunta, hanyoyinsu na cuwa-cuwa da suke karɓar haraji, suna karɓar kuɗi, ana zagaye Lata da Uzza, ana yin hadaya, ana yanke-yanke, ana ba su kuɗaɗe, wannan cuwa-cuwa za ta toshe. Shine kaɗai sa suke ƙin manzo Allah. Domin gashi abin da ya faɗa, sai ce ba ka kira sai akan gaskiya, ba ka umarni sai da alkhairi. Sun ma'ardafa ya kulu, sannan ya ci gaba da cewa laqad kunta fina wallahi qabla an tad'u ila ma da'awta ilayhi wa anta asdaquna hadisan. Ikrimatu ya ce wallahi ya manzo Allah, ka kasance kafin ka fara kiran mu ma zuwa ga wannan addinin naka sabo, dama ka fi kowa gaskiyar magana, wa abaruna birran, ka fi kowa kuma biyayya da da'a. Samma basada yadahu, ya shimfiɗa hannunsa, wa qala inni ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka abduhu wa rasuluhu. Sai ya musulunta. Sun maƙala ya rasulullah, sai ce ya manzan Allah, allimni khaira shay'in aquluhu, faɗa min menene abin da ya fi alkhairi da zan faɗa. Faƙala annabi ce taqulu ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, Muhammad abduhu wa rasuluhu, shine mafi alkhairin abin da zaka faɗa. Faƙala Ikrimatu summa maza, sai ce sannan kuma sai me? Qala rasulullah, sai manzo Allah ce taqulu ushidullaha wa ushidu man hadara anni muslimun mujahidun muhajir. Ina shaidawa Allah, ina shaidawa duk wanda yake nan, ni musulmi ne, mujahidi ko mai hijira. Faqala Ikrimatu zalika, Ikrimatu ya faɗa haka. Inda zalika qala lahu rasul, sai manzo Allah sallama a nan sai ya faɗa, ya ce mishi al yawma la tas'aluni shay'an udihi ahadan illa a'taituka iyyahu. Yace yau ɗin nan Ikrimatu, ba wani abu da zaka tambaye ni yau sai na baka shi. La ilaha illallah. Ina ma mu aka yi wannan abin ya motsa. Eh, ka san shi manzo Allah sallama duk abin da ka ji yayi umarnin Allah ne. Eh, shi sa an annabi ya ce wani dan aljanna ne, sai Allah ya stamping, sai ce an baka. In ya ce wani dan aljanna ne, sai Allah ce na yarda. Da annabi zai ce wani dan wuta ne, ko aljanna ke Allah sai an ɗauko shi an dawo da shi wuta. So shi annabi ma yanda ku bashi. Falamma qarrabuhu minhu nazara ilaihi Ayyashu, da suka zo kusa da Ikrimatu sai Ayyashi ma ya kalle shi, faqala idfahu ilaihi, shi ma ku bashi, ba zan sha ba. Wai san junansu da suke hatta kai zaka mutu amma ka yadda kamar sau dan uwanka, ba irin mu yanzu ba. Falamma da naumin Ayyashin wajaduhu qad qadana habahu, suna zuwa gurin Ayyash da a bashi ruwan, suka tarar ya cika. Falamma adu ila sahibaihi, suka dawo gurin ɗayan, shi ma ya cika. Suka dawo gurin Ikrimatu, shi ma ya rasu. Sun yadda su mutu saboda ƴan uwansu su rayu, radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su. Wasaqahu min hawdal kausari, Allah sha da su daga tafkin alkausara, sharbatan la yazma'una ba'daha, shan da ba za su yi wato ishirwa bayan ta ba. Wa habahum hadara alfirdausi yarta'una fiha, Allah ya ba su wato dausayin jannar firdausi tare da mu gaba ɗaya, su shiga su kiwo a cikin da mu. Allah ya mana haka, albarkar manzo Allah. To wannan shine tarihin Ikrimatu dan Abi Jahal. Kowa idan ya ji wannan zai ji cewa lallai sahabbai na manzon Allah wayansu mutane ne na daban, ba irin mu ba. Shi yasa wanda ya ce maka annabi mutum ne kamar kowa, wannan ya sunan shi. To sahabbai ma ba irin mu ba ne, balantana manzon Allah. Alhamdulillah. Fatiha, salatul Fatih.
ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.